Dan gwamma mai kuskuren gaskata maganan manzan Allah da mai kuskuren karyata maganan manzan Allah. Ko kuwa wanne ne ya fi sauƙi sauƙi? A lahira Allah ya tashe mu yana tuhuman mu da mun karyata maganan manzan Allah bisa kuskure, ai gwamma ya tuhume mu mun gaskata manzan Allah bisa kuskure, dan ba nadama a cikin ta. Yaushe wani zai zo ya ce, ah to ka sani ma maganar da aka ce annabi ya faɗa hadisan ka tabbata za ka iya rantsewa? Kawo Qur'ani ka zo mu rantse, kai ma ka rantse, sai mu mubahala. Ai ba surutu za ka yi ba, mubahala za ka zo mai, sai ka ce wallahi tallahi, ka ɗaga Qur'ani ka rantse, wallahi duk wa'innan hadisan ƙarya ne, in kuma ba haka ba ne kwaran kwatsa tun da lokacin damuna ne yanzu ta faɗo daga sama ta yi min raga-raga, mu ba da lokaci ni ma ka zo in rantse in ce wallahi billahi lazi la ilaha illa huwa, duk maganar da ta inganta daga manza Allah da gaske ne annabi ya faɗa, in ba haka ba kwaran kwatsa ta faɗo mana. To sai mu ga tsakanin mu da kai sai a ba da sati ɗaya, ka gaya musu in sun isa su zo su yi, ba za su yi ba.
Ko dai ka bar Kirista ya kiristancin shi, ko kuma ka kira shi da Qur'ani, saboda shine littafin Allah.
Gaskiya ne.
Domin kana canza shi daga wannan kiristancin, in ka kai shi Bukhari da Muslim, kawai canjin ownership ne, kujera ka canza masa, amma mota ɗaya ce. In tabbatar maka.
Mota ɗaya ce.
Mota ɗaya ce kawai, kujera ce aka ce da wannan kujera ka koma wannan.
Gaskiya ne.
Kamar mutum ne kawai ya baka ₦1,000, sai ka bashi yan 500 500 guda biyu. Wace karuwa aka samu ciki?
Ana nan dai.
Ya wuce naira dubun. Saboda haka
Ya ce da Kirista ya dawo, da Kirista ya zama musulmi irin musuluncin da muke yi da hadisai, to gwamma ya zauna a kiristancinsa. In zai yi musulunci to yi irin musuluncin da suke na Kur'ani wa zalla. To ina so in wani tambaya nan. A kawo mun ƙungiya ƙwaya ɗaya ta yan ƙalaƙata da suke zuwa daji yin da'awa don kiristoci su musulunta. Akwai? Duk ƙungiyoyin da suke zuwa yin da'awa don kiristoci su musulunta duka Ahlus sunna ne. Kama daga NPD wanda sarkin musulmi yana cikin tama, wannan NPD da kuke ji, har ta su Darul Iman ɗin nan, har ta su Malam Hussein Mabera da sauran ire-iren su masu zuwa har na Kano da suke zuwa wa'azin maguzawa, duk masu zuwa yin da'a wannan ba mutum ɗaya, ba ƙungiya ƙwaya ta yan kalakato da suke zuwa su ce a zo a musulunta. Kuma Allah da kansa yana cewa ya ahlal kitabi, sai ce ne ta'alau ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum alla na abu da me illallah. Ku kira su ku ce musu su zo mu haɗe. To shi yanzu yana cewa kar su shigo musulunci, su yi zaman su. A yayin da madadin aikin da ya kamata ya ce musu, kamata ya ce masa kar su shigo, ko kuma shi ya shiga ya je irin tashi da'awar. Malam Adam Ashaka har daji yana shiga, dagin da akwai kidnappers, ya riskin rayuwarsa, ya je ya musuluntar da maguzawa, ya musuluntar da kiristoci. Amma wai sai suke gaya mashi cewa wai wasu daga cikinsu da yake akwai mutanensa abokansa ne daga ciki, shi Malam Adam Ashaka aƙida ce ta bambanta su, sai suke ce mashi wai ya focusin kan da'awa kawai, wai ya daina taɓa aƙidu. Na ce to ai dole ya taɓa wa'innan domin su missionaries ne kuma suna aiki wa kiristoci ne. Sannan har kullum gaya wa kiristoci suke cewa musulmi shine marasan zaman lafiya, tunda duk abin da ake wa musulmi a ƙasar nan ka taɓa ji sun yi magana? Ba. Amma kullum suna da'awa cewa ka duba rikicin da ake tsakanin Falasɗina da Isra'ila, wanda duk duniya har duniya Amerika an yarda cewa wayannan mutanen tun daga wajen shekara 70 ake zaluntar su. Amma wallahi mutumin nan sai da ya goyi bayan Isra'ila akan Falasɗina musulmi. Wallahi muna da bidiyo, sai da ya goyi bayan su. To ka ce mana wannan mutumin ba Kirista ba ne? Ba fa yau ne sabon abu ba. Yahudawa su ɗauki nauyin mutum ya je karatun addini ya zo ya fara tafsiri ba ku sani ba, kuma Kirista ne ba ku sani ba. Wallahi ba sabon abu ba ne. Duk wanda ya karanta tarihi ya san wannan. Shi yasa nake da 100% na zargi kan cewa wannan mutumin an ɗauki nauyin shi ne, kuma wanda suka ɗauki nauyin shi akwai kana a cikin commissionaries a ciki. Wannan kanan ko na Najeriya ko na wajen Najeriya. Shine manufansu, shine hankalinsu ya fi tashi sosai ga waɗanda suke cewa kiristoci shigowa musulunci. Sannan da suke cewa Malam Ashaka ya shiru, kar ya ƙara magana a kansu, ya ci gaba da kiran kiristoci zuwa ga addini, saboda wa in yana magana wai zai raba hankalin kiristoci. Tsakaninku da Allah, wa ya fara ɗauko hadisi ya ba ma wancan azzaman zaman ɗin mutumin nan da ya mushe a mota ya hatsari ya mutu, ya ce wai Kirista ya rubuta Kur'ani, kuma masu suka ya bashi hadisi, ya ce kiristoci da za su san wannan hadisin. Haka ya faɗa, ya ce wala da ba ƙaramin aiki za su yi ba. Haka ya faɗa, haka baki da baki.
Sai ga azaman kawai bayan kwana 2 wannan pastor ya ɗauko hadisin yana wa musulmi hujja da ita cewa wai Kirista ya rubuta Qur'ani, wanda hadisin kuma ba haka yake ba, ba ma'anar shi haka yake ba. Muka fito muka ba da ansa kan hadisin, muka yi jawabai, sai ya ruga. Sai kuma ya zo ya ce to ai an sake cewa duk wanda ya musulunta ya yarda to hukuncin shi hukuncin kisa. In dai hadisin gaskiya ne, me yasa manzo Allah bai kashe shi ba? Sai ya ce a hadisin ai an ce mutumin bayan ya yi radda gudu yayi. To kuma an ka gudu waye zai bi ka? Alhamdulillah, na faɗa wa Malam Adam Ashaka har da ya amsa cewa wai zai koma ya ci gaba da wa'azi. Na ce ba za ka yi nasara ba, dan kana yi ne suna warware maka. Dole idan ka tashi rafka ɗaya zaka musu duka, karafki wayancin, karafki wayan nan, eh haka haɗe su zaka yi. Saboda mu abin da muke ɗauka gwamma ma kiristoci da su. Me yasa muka ce gwamma kiristoci da su? Saboda su kiristoci ahlul kitabi ne, suna da tsarin su a musul. To su wayannan ba a san wani addini suke yi ba, to ba a san addinin su ba, a san wani addini ba, dai musulunci suke ba. Ba wani malami ƙwaya ɗaya a duniya da ya taɓa itikadin cewa wayan Kalakato musulmi ne. Duk wani malami ya fara jawabi sai ce kafirai ne, saboda ba yadda za a yi ka ƙaryata maganar manzon Allah sannan ka zauna a matsayin musulmi. Wallahi ƙarya ne, ba yadda za a yi. Magana ɗaya taho daga wajen annabi ka ƙaryata, to kafiri ne kai. Saka shi yasa a nan malai ya kawo wannan hadisin cewa wanda ya min ƙarya da gangar, to ko shakka babu to ya tanaji wajen zamansa a ina? A wuta. Haka wayannan mutanen abin da suke wa musulunci yanzu dai abin ɓoye ya fitowa fili. Asalin abin da suke son isarwa shine ruguza musulunci da hana kiristoci wa musulunta. To kaga yanzu ya fito fili, ya gama ɓoye ɓoyen. Yanzu abin da ya rage shine kaga wancan Pastor Yusuf din, ai kun san ya ce shi ɗan Tatsine ne sai ya koma Kirista. Pastor Yusuf, idan ku ga haka ma suna yi da juna, na ma ɗauka ma ɗan uwan shi ne, saboda ba ra'ayin kamar da suke yi, har maganan ma iri da suke yi. Kuma da kake ganin wannan Pastor Yusuf ɗin mahaddacin Qur'ani ne, yana da haddan Qur'ani, zaka ji yana tafiya har tilawa yana yi, amma pastor ne. Ya taba dawowa musulunci, daga baya sai sake komawa. Lokacin da kamar ya dawo din da yake jawabin cewa idan sun shiga bishara daji, ya ce ba wanda suke sauran karɓar kiristanci kamar yan Kalakato, saboda su ne ba su yarda da hadisai ba. Ya ce wanda ya yarda da hadisai yana da wahala ya koma kirista, saboda hadisan suke ba shi kariya wajen fassarar Qur'ani. To yanzu misali in kirista ya tambaye ka ya ce to a matsayin ka na dan Kalakato, waye Annabi Muhammadu? Ya wani amsa zaka bashi? Wala baka yi saka bashi amsa ba. To kaga daga nan sai ka koma kirista, tunda yanzu baka bashi amsan waye Annabi Muhammadu ba, a ina ya taso, yaushe aka haife shi, yaushe ya rasu, su waye iyayensa, duk Qur'ani bai ba da jawabi ba. Kuma ka ce wayannan ba su da muhimmanci, amma na ubanka da uwarka suna da muhimmanci. A wannan iskanci ne. Haka wani ya kira ni daga cikin su yake cewa wai babu muhimmancin wai a san tarihin manzo Allah da na iyayensa. Na tambaye shi na ce kayi karatu? Sai ce yayi. Na ce wa ya koyar da kai? Sai ce malaminsa. Na ce ka san malamin naka? Ya ce ya san shi. Malamin ka waye koyar da shi? Ya ce malamin malaminsa. Na ce an san shi? Ya ce an san shi. Na ce kuma an san tarihinsa? Ya ce eh. Na ce amma don ubanka na sahabban manzon Allah ne ba za a san tarihinsu ba? Sahabban annabin da suka cincido addinin su ne ba za a san tarihinsu ba? Ai kaga akwai matsala. Wayannan mutanen in muka ba su za su ruguza addini. Wayannan mutanen muka ba su zai zama musulmi yana addini amma da shakka, ko dai wanda yake addinin amma bai da tabbaci a addinin, ko kuma wanda zai fita ya ba addinin. Kaga illa biyu zuwa uku suke mana. Ko dai ka fita ka bar addinin, dama haka suke so, ko kuma kana cikin addinin amma baka da tabbas. Sannan illa na uku shine duk wani kirista ba zai yarda ya shigo ba. Yasa duk wanda za ga ina yake zuwa a musulunta, tunda kaga yana wa'azi, mutum nawa ya musulunta, has kiran shi suke yi. Mu kuma duk wani kirista da ya kira mu ya zo yana mana maganan addini, farko za mu ce maka ka musulunta. Amma shi kira za a mishi ana yabansa, ana yabansa, ana tafiya kan wannan tsarin ta kafirci, amma ba zai ce musu wasu bar kiristanci su shigo musulunci ba. A'a, da ma su shigo to gwamma ai biyu babu kawai sun yi zaman su. In sun yi zaman su yafi a kafircin su. To kaga yanzu inna Allaha jami'ul munafiqina wal kafirina fi jahannama jami'a kenan. Allah zai tattare sai kasu jahannama. Haka wannan sako ne zuwa ga gaba ɗayan su. Kuma mun ce wallahi ba a yi wani ɗan, wallahi ba wata mace da ta isa, babu wani mutum, wata mace da ta tsuguna ta haifi wani mutum a cikin Tatsine da ya isa ya gaba da gaba da ahlus sunna. Shi yasa muka ce ba za su iya ba. Kuma ai wasu sun gwada sun gani sun ji ba daɗi. Wani da ya kira daga Suleja sai ce wa yana so za mu zama da shi. Sai na ce to na yarda, amma ka bari idan mun hau live Ka kira waya. Idan na gwada ka, na ga na farko hankalinka, na biyu na ga ya matakin karatunka yake, to sai in baka dama ka zo mu zauna. Wallahi yana hawowa a karo na farko na ruguza shi, bai ma iya matsa ko ina ba. Ƙarshe gudu yayi, bai iya bada amsa ba. To yanzu kaga wannan da na bashi lokaci ya zo ya zauna ne, bata ma lokaci zai yi. To kaga tun daga nan ma na daɗe shi. Za su ce duk wanda yake shirin cewa zai zama da mu ba cikin malaman ba, to cikin biyu ne a ɗaya. Ko dai malaman su su ce shi ya wakilce su, in an kayar da shi an kayar da su, ko kuma ya taho ya gaya mana waye shi, mu ba shi tambayoyi, in ya amsa to ya gama cin jaraba sai zuwa zauna. In bai amsa ba to sha zaman ka, ka mutu a kafircin ka, yawwa, ka tafi wutan da kyau, in ka je wuta ban da asara, yawwa, ko ba haka ba? To saboda haka wannan shine sako na wato ainihin biyu ƙarƙashin wannan topic din. Abu na gaba shine, lokaci yayi har da sallah, to bari mu karasa wannan hadisin tunda hadisin bai da yawa. Cewa marrawa anni hadisan, kun ga na uku kenan ko? Annabi ya ce duk wanda ya ruwaito hadisi daga gare ni, wa huwa yara annahu kazaba fa huwa ahadul kazib, fa huwa annahu wa huwa yara annahu kazibun ko wa huwa ahadul kazibin. Annabi ya ce duk wanda ya ruwaito hadisi daga gare ni, wa huwa yara annahu kazibun, kuma wai yana ganin hadisin ƙarya ne, yana ganin kai anya a ce annabi ya faɗa haka, to annabi ya ce ku tabbatar shine makaryacin. Domin idan magana ya inganta daga annabi to ba yadda aka yi da sallamawa yake, ko da ba a gane ba, to madadin kai kuskuren ƙaryata annabi gwamma kai kuskuren wa gaskata manzo Allah, ya fi maka sauƙi wallahi. To shi yasa ya ce wannan shine wato ainihin ɗaya daga cikin makaryata. Inna kaziban alayya laysa ka kazibi ala gairi. Annabi ya ce yi min ƙarya fa ba kamar yi ba abokin ka ƙarya ba ne, ba kamar yi wa kowa ƙarya ba ne ko? Sai yake cewa me? Man kazaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. Duk wanda ya min ƙarya da gangar, annabi ya ce to ya tanaji wajen zaman sa a wuta. Wa qala sallallahu alaihi annabi ya ce man yaqul anni ma lam aqulhu, duk mutumin da ya faɗa abin da ban faɗa ba, falyatabawwa maq'adahu minan nar, ya tanaji wajen zaman sa a wuta. Wa qala sallallahu alaihi annabi ya ce yatba'ul mu'minu ala kulli shay'in illa al-khiyana wal kadhib. Komai zai iya faruwa da mumini, za a iya samun mumini yayi abubuwa na saban Allah, amma har abada in ji manzon Allah ya ce ba za a samu mumini da ƙarya da ha'inci ba. Da haka duk mutumin da ya zama maha'inci makaryaci, wallahi ba mumini ba ne in ji manzon Allah, domin wannan bai kama da ɗabi'un mumini ba. Nas'alullah tawfiq wal isma, ko muna neman Allah dacewa da kariya. Innahu jawadun karim, lalle Allah subhanahu wataala shine mai yawan kyauta kuma karramamme ne mai karamci. Allah ta'ala ya sa mu dace. Sai mu tsaya, in mun tashi sai mu tashi a cikin kabira na 15, alfiraru min az-zahaf, guduwa daga wajen yaki.